Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 90, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin za ka iya cewa ya fitowarsa dai ba ma tare da ya yi nisa ba, ya samu abin da yake nema. Dama dai abin da ya fito, ya tura mutane tun a baya, kusan farkon wancan kurkukun ya tura mutane sun je sun kawo masa wasu labarai wanda suka rikita shi, wanda kwata-kwata bai ma gama fuskantar inda suka dosa ba. Yawanci da abin da ka tura da saƙo ba kamar zuwa da kai ba. Saboda haka bayan Abdin ya samu wannan fasaha, abu na farko da ya yanke shawara zai yi shine ya fito waje da kansa ya ga wai menene ne ya faru. Akwai nisa tsakanin garin Abda babban birnin Biyakis. Enula kuma mun san yana gefen babban birnin Biyakis ne, kusan da gari ɗaya ne ma daga baya aka raba shi kamar yadda aka bayyana a baya. Abdin yana jimamin tafiya saboda baya so gabaki ɗaya asarar kurkukun a wannan tafiya. Akwai abubuwa da dama da yake so ya yi a cikin garin, abubuwa da dama da yake so ya yi a cikin sirtacciyar duniya da sauran abubuwa. Saboda haka dama yana ta jimanta tafiya. To kuma sai Allah ya taimake shi, kafin ma ya je ko'ina sai ya hangi waɗannan mutanen wanda suke leƙen asiri a cikin dajin, suna hango garin, suna nazarinsa da abin hangen nesa. Kuma ya ci sa'a wannan mutanen yaran shi wajen mutumin da yake niyyar nema ne. Kaga in ma zai tafi garin zai je da su, ba sai ya je yana nema ba, zai samu duk wani bayani daga gare su. Abu guda ɗaya da nake son na yi ƙarin bayani a nan shine shekarun kurkukun lokaci da kuma shekaru na duniya suna da bambanci. An ce shekara ɗaya a kurkukun lokaci, kamar wannan kurkukun lokacin da take yin kwana 32 tana juya. So kaga kenan sai an yi guda 12 sannan ya zama shekara ɗaya. Su kuma sannan wannan shekarun da za a yi shekara ɗaya da za a ce wanda baya cikin kurkukun a wajensa ba ta faru ba, a wajensa kawai ƙiftawar ido ce. Wanda suke cikin kurkukun su ma su kaɗai suka san me ya faru, amma wanda yake waje bai sani ba. Wannan kenan. To an yi shekaru da yawa a cikin kurkukun lokaci, amma wanda yake waje a wajensa ko sakan bai wuce ba. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Akwai dalilin da ya sa aka ce Disani mai addini shine shugaban duk wata ƙungiyar addini a duniya baki ɗaya. Labarin mutumin Abdin yake ji tunda ba su taɓa haɗuwa gaba da gaba ba, to amma abin da ya sani shine mutumin tsoho ne, ya daɗe a duniya, kuma ana ganin ma su ne suka kawo addini duniyar baki ɗaya. Wasu ma suna ganin ya girmi sarki Mururuni na Stadium, duk kuwa da babu tabbacin hakan. Kuma dai ya zancen yake, Disani mai addini ba mutum ne wanda ƙananun ma'abota izza za su iya kusanta ba. A da kenan. A yanzu da ya shiga kurkukun ya yi wannan shekaru ya wuce yadda duk wani ma'aboci izza yake tunani. Abdin yana ji a ransa ko a cikin waccan ƙungiyar ta mutum 13 mai suna Citadel za a sha wahala kafin a samu kamar Disani. Hakan ba labari ne mai daɗi a wajen Abdin ba. Tuntuni masu addinin sun matsa masa. Tun sanda garin Abdu ya cinye musu mutane suke bin sa. Da kansa Disani mai addini ya ba da umarnin a kashe Abdin. Ba don haka ba da babu yadda za a ce har Archbishop guda biyar suna bin sa. A halin yanzu da mutumin ya zama shugaba a kurkukun, Abdin baya jin akwai wata hanyar tsira da ta rage banda su yi gaba da gaba da shi da mutumin. Ranka ya daɗe, inji Nuri cikin ƙiƙina. Kana ji ka san ya tattara ƙarfin gwiwarsa baki ɗaya kafin ya iya magana. Abdin ya ɗago ido ya kalle shi. Mutumin ya ɗan yi shiru kafin ya ce, daga ƙarnin X kake? Akwai yiwuwar ƙarnin X ɗin nan da suke ta faɗa ba wani abu ba ne illa rayuwa Abdin bayan zuwansa Biyakis da kuma fafatawarsa da duniyar asali har zuwa sanda tsohuwa da Yunusu suka bayyana suka jawo wannan canjin lokaci da aka samu. Idan haka ne, Abdin shi ne ƙarnin X. Akwai kuma yiwuwar ƙarnin X ɗin da suke magana a kai ya faru ne bayan an yi jifa da Abdin a cikin lokaci kuma kafin Archbishop da Sani mai addini ya shigo cikin kurkuku. Wato dai da Abdin da su duk babu wanda ya san abin da ya faru a lokaci. Babu wanda zai iya tabbatar da gaskiyar wannan al'amarin, saboda haka Abdin zai yi amfani da wannan damar ya hau saman maƙiyansa. Al'amarin ƙarnin X bai shafe ka ba. Yanayin sautin Abdin yana nuni da cewa tabbas fa yana da zurfin ilimi akan ƙarnin X ɗin da ake zance. Nuriyar suna cikin biyayya, kai ka ce kansa zai taɓa ƙasa.
Duk wani mutum da yake da ilimi a kan ƙarnin X yana gaban Temporary Lupa, balle shi wani Sentinel. Dole ne ya yi duk wata mai yiwuwa ya ga cewa ya lallaɓa wannan mutumi ko ya samu ya tsira da ragowar ransa. Ranka ya daɗe, Archbishop Disani mai addini ya daɗe yana son tabbatar da zaman lafiya a cikin kurkukun lokacin nan. Nanata da Stadium su ne suke ƙoƙarin tayar da tarzoma a sassa daban-daban na duniya. Ba don jajircewa ta shugaba XM9999 ba. Nuri ya girgiza kai cikin alhini. Akwai soyayya da bauta a cikin idanunsa a lokacin da yake ambaton sunan XM9999. Abdin ya haddace sunan a ransa, zai tambaya ya ji waye wannan shi kuma. Idan ɗan uwa ma'aboci izza ba zai damu ba, zan kai shi gurin shugabana XM1411. Daga nan idan akwai sa'a sai ka ga ka ƙarasa ka ga Permanent Lupa ido da ido. Abdin ya mutse fuska. Lafazin mutumin yana nuni kamar taimakonsa za a yi idan aka kai shi ya ga Permanent Lupa. Kafin a yi jifa da shi a cikin lokaci, hatta Archbishop Disani mai addini neman sa yake yi ya rasa. Shugaban nasa baki ɗaya ba shi da yadda zai yi da shi, sai dai ya turo mutane su dinga binsa suna neman kama shi. Amma a halin yanzu har ma ana ganin cewa zuwa wajen yaran Archbishop ɗin ma wata daraja ce. Abdin ya haɗiye takaicin da ke ransa ya tambayi Nura ma'anar Permanent Lupa. Cikin nishaɗi Nuri ya bayyana masa komai. Da dukkan alamu mutumin yana samun labarin wannan manya ma'abota izza. Permanent Lupa dai shine a gaban Temporary Lupa. Akwai Temporary Lupa har guda 8,999. Kowanne yana da tasa lamba. A farkon lamba za a sa masa XM. Akwai kuma Permanent Lupa guda 10. Sun fara ne daga kan XM 9990 zuwa XM 9999. Wannan mutum 10 su ne na farko da Archbishop Disani mai addini ya fara gayyatowa cikin kurkukun. Biyar daga ciki su ne tsoffin Archbishop da Abdin ya sani tun ma kafin a juya lokaci. Wannan mutum biyar tare suke aiki da su Archbishop Batoyi. Sauran biyar ɗin ne babu wanda ya san su. Bambancin biyun shi ne Temporary Lupa yana buƙatar ya ƙara yin jarabawa a duk sanda kwanakinsa a cikin kurkukun suka ƙare. Misali, shugaban Nuri mai suna XM1411 yana da kwanaki 1,411 a cikin kurkukun kafin lokacinsa ya ƙare. Idan yana so ya ci gaba da zama a kurkuku, dole yana buƙatar ya maimaita jarabawa domin neman yardar Archbishop Disani mai addini. Shi kuma Permanent Lupa baya buƙatar wannan jarabawa. Suna nan a cikin kurkukun zama na dindindin. Ikonsu yana gaba da na kowa, babu wani wanda yake samansu sai Disani mai addini. Shugabansu shi ne XM9999. Wasu ma suna ganin izzar wannan mutum ta haura ta sarakuna biyar da ke ƙarƙashin Stadium, ko da an haɗa sarakunan guda biyar a guri ɗaya. XM9999 baya daga cikin Archbishop biyar da Abdin ya sani kafin a juya lokaci. A cewar Nuri, babu wanda ya taɓa ganin wannan mutumi. Domin dai duk wanda suka riga suka gan shi tuni an goge ruhinsu daga tarihin wannan duniya. Bayan doguwar tattaunawa, Abdin ya fuskanci haƙiƙanin abubuwan da suka faru a lokacin da baya nan. Wato dai malaman addini su ne suka fi kowa amfana da kurkuku. Daga su sai Nanata sai kuma Stadium na ƙarshe. Kafin a juya, Stadium tana saman kowa. Amma yanzu an juya lokaci, malaman addini sun dawo samanta. Nanata ma suna saman Stadium. Idan abin da Nuri ya faɗa gaskiya ne, Nanata sun ƙwace dukkan daulolin da ke arewa wanda a da suke ƙarƙashin mulkin Stadium. Su kuma malaman addini sun ƙwace duk wata daula da ke mataki na ɗaya da na biyu da na uku. Za ka iya cewa raba daidai kawai suka yi wa daulolin Stadium. Tsohuwar daular ta tsira ne kurum da dauloli masu mataki na huɗu da na biyar. Abdin bai aminta da wannan labari ba. Na farko dai, bayanan Nuri suna nuna Stadium suna cikin kurkuku. Idan kuwa haka ne, babu dalilin da zai saka su faɗi haka wanwar. Kuma daga bayaninsa yana nuna cewa a ƙarnin M da Archbishop Disani mai addini da wani mutum a Stadium da wata mace a Nanata suka shigo cikin kurkuku.
Ana ganin Dizani mai addini shi ne ya fara shiga kurkukun, daga nan sai mutumin da ke Stadium, sai kuma matar da ke Nanata. Abin tambaya a nan shi ne, me yasa Stadium suka yi ƙasa? Wannan ne lokaci na farko da Abdin ya ji wannan labari mai ɗaukar hankali. Amma tun da ya san Stadium sosai, yana ji a jikinsa tabbas akwai wani abu da Nuri bai sani ba. Akwai wani ƙulli da gama garin mutane ba su sani ba. Sai dai fa idan Stadium ba sa cikin kurkuku. Hakan ma kuma zai yi wahala. Da haka ne, da tuni malaman addini da Nanata sun baje daulolin kamar dai yadda suka yi wa makarantun Izza, wanda za ka iya cewa a yanzu Abdin yana ji a ransa tabbas makarantun na Izza sun rasa taimakon Yunus. Akwai dai wani abu a ƙasa. Babban gida irin Stadium fa ba zai faɗi ba tare da dalili ba. Bayan ɗan tunani, Abdin ya yanke shawarar ya canza zancen. Akwai abin da Nuri zai sani, akwai kuma wanda shugabansa ne kaɗai zai sani ko kuma dai sauran manyan ma'abota Izza da ke samansa. Dole ne Abdin ya nemi wanda yake saman Nuri a lokacin da ya kamata ya kuma yi masa tambayoyi. Me ya faru a kurkukun da ta wuce? Ka faɗi duk abin da ka sani a game da yaƙin da ya faru a garin can da kake leƙe, kada ka ɓoye ko da kalma ɗaya. Idan ka faɗi duk abin da nake so na ji, zan sake ka. Idan kuma ka yi ƙarya, da kai da tawagarka ba za ku taɓa samun damar zama temporary lufa ba. Wannan shi ne abu na gaba da Abdin yake so ya sani. Ya ga abubuwan da suka faru da idonsa, ya kuma ji wasu daga bakin Juwaira. A yanzu yana so ya ji daga bakin wanda ya zo daga wajen garin. Dole akwai abin da zai sani wanda su da suke cikin garin ba su sani ba, ba su ma san ya faru ba. Yaƙi, in ji Nuri cikin rashin fahimta. Wane yaƙi kuma, ranka ya daɗe? Abdin ya yi ƙoƙarin karkata kai, to amma tun da yana cikin bishiya fuskarsa kaɗai ake gani, bai samu damar yin hakan ba. Eh, yaƙi da ya faru a ƙarshen kurkukun lokacin da ta wuce. A tsakanin rundunonin. Abdin ya dakata da magana, ganin yadda fuskar Nuri ta yi kalar rashin fahimta. Wane yaƙi ne ya faru, ranka ya daɗe? Babu wani yaƙi da aka yi a ƙarshen kurkukun da ta wuce. A lokaci na farko, Abdin ya fuskanci wani abu. Akwai yiwuwar wannan mutum mai suna Nuri baya tuna abin da ya faru a kurkukun da ta wuce. Abdin ya shiru tsawon daƙiƙu, kafin dai a ƙarshe ya buɗe baki ya ce, Me ya faru a kurkukun da ta wuce? A farkon kurkukun na karɓi aikin kai saƙo zuwa Shuren. Kwananmu 7 a can kafin mu dawo. A kan hanyarmu muka yi kicibis da wannan gari, in ji Nuri. Ya yi ƙoƙarin cire duk wani abu wanda zai iya ɓata Abdin rai, to amma kuma matsalar ita ce bai ma san me Abdin yake nema ba da wannan tambaya. Abdin bai damu da abin da mutumin ya je yi Shuren ba. Abin da ya ɗauki hankalinsa shi ne nisan tafiyar da kuma amsar da ya ba shi. Idan aka ɗauki nisan tafiyar, yana ɗaukan aƙalla wata 4 daga Biyakis zuwa Shuren. Ta wace hanya Nuri ya taƙaita tafiyar zuwa kwanaki? Kwana nawa kuka yi a kan hanya? Kwana. Da ƙofar Echigan muka yi amfani, ranka ya daɗe. A iyakacin sanin Abdin babu wata ƙofar Echigan a tsakanin Biyakis da Shuren. Za ta iya yiwuwa an samar da ƙofar ne a cikin kurkukun. To amma duk abin da aka samar a kurkukun zai zama babu shi daga zarar an juya. Hanya ɗaya da zai zama ana iya amfani da irin wannan ƙofofi shi ne fa idan za a dinga samar da su a farkon kowace kurkuku. Hakan kuwa abu ne mai wahalar gaske. A ina da ina zan iya samun ƙofar Echigan? Abdin ya tambaya. Nuri ya zaro takarda daga jakar tsafinsa ya miƙa masa. A jikin wannan takarda akwai bayanan duk inda ƙofofin suke. Daga nan har zuwa Stadium har zuwa arewa, babu inda ba za ka iya zuwa cikin ƙanƙanin lokaci ba. A take sai Abdin ya gano dalilin da ya sa rundunar Stadium da Nanata da sauran rundunonin da suka taso daga sassa daban-daban na duniya suka iso garin cikin ƙanƙanin lokaci. An samu wani hatsabibin ya gano sirrin samar da ƙofar Echigan. A tsawon rayuwa Abdin ya yi nazari sosai a kan ƙofar Echigan. Irin wannan ƙofofi suna amfani da fasahar sarari ne wajen taimakawa ma'abota izza su yi tafiya mai nisa cikin ƙanƙanin lokaci. Kowace ƙofar Echigan tana da fuska biyu, fuska ɗaya a wajen shiga, ɗaya kuma a wajen fita.
Idan ka shiga ta wannan fuska, za ka fita ta waccan. A baki abin yana da sauƙi, to amma a zahiri aiki ne wanda kaɗan ne a cikin mutane suke da ilimi a kansa. Wane sinadari za ka yi amfani da shi wajen gina ƙofar wanda ba zai shige cikin ƙofar ba? Ƙofa ce a tsaye, bayanta da gabanta duk babu komai. Sirrin yana cikin tsakiyar ƙofar. Idan ka shiga ciki ba za ka fito ta baya ba, sai dai ta ɗaya ƙofar. Ko dutse ka jefa ba zai ɓulle ta bayan ƙofar ba. Kamar akwai wani sirri da ke janye duk abin da ya shiga ta cikin ƙofar ya jefa shi wani gurin. Bayan dogon bincike akan fasahar sarari, Abdin ya gano wasu daga cikin dabarun da ake amfani da su wajen gina irin wannan ƙofar. To amma har kullum samun sinadarin da za a gina ƙofar da shi wanda fasahar sarari ba ta aiki a kansa shi ne babbar matsala. Daɗin daɗawa, iyakacin nisan da ke tsakanin fuskokin ƙofar biyu, iyakacin wahalar ginin da kuma ƙarfin ƙofar. Idan bayanin da ke kan takardar gaskiya ne, a cikin Biyakis da Shuran kaɗai an gina ƙofofi sama da 50. Shin duk wannan ƙofofi an gina su ne a kwanakin farko na kurkukun? Yana ƙara tunani akan abin, yana ƙara fahimtar cewa fa abubuwa da yawa sun faru a lokacin da baya nan. Ya ja numfashi ya tura maganar gefe. A halin yanzu ya gano cewa Nuru ba shi da labarin abin da ya faru a kurkukun da ta wuce. Hakan yana nufin abu guda ɗaya ne kurum. Nuri ya fita daga cikin kurkukun kuma baya tuna abin da ya faru a baya. A bayaninsa na baya ya nuna cewa Archbishop da Sani Mai Addini yana iya saka mutane a cikin kurkukun kuma yana iya cire su. Akwai yiwuwar yanzu an cire shi. Akwai kuma yiwuwar shi kansa Archbishop ɗin an cire shi tare da duk wani wanda yake cikin kurkuku. Hanya ɗaya da Abdin zai tabbatar da hakan shine ya binciki ɗaya mutumin mai suna XM1411. Idan shi ma baya tuna abin da ya faru a baya, hakan zai nuna cewa dukkansu ba sa cikin kurkuku. Kuma akwai matuƙar yiwuwar cewa gaba ɗayansu masu suna XM ɗin sun fita daga cikin kurkuku. Na gode da bayanin da kuka bani. Ko da ya faɗi haka, sai fuskarsa ta ɓace daga jikin bishiyar. Nuri da sauran 'yan uwansa suka fara dube-dube. Sai dai ba jimawa suka ji wani mugun bacci ya fara ɗibansu. Duk da ƙoƙarin da suka yi cikin ƙanƙanin lokaci, baccin ya fi ƙarfinsu, suka kuma zube a ƙasa. Abdin ya bayyana a gefe ya jefa su cikin jakar tsafinsa. Nuri shi ne hanya mafi sauƙi da zai samu bayani akan XM1411, saboda haka da yanke shawarar ya tafi da shi. Daga bayanin saurayin, Abdin ya fuskanci XM1411 yana Enula. Daga nan zuwa can zai ɗauki aƙalla sati 2. Ko da Abdin ya yi amfani da fasaha mafi sauri da yake da ita, a lokacin sati 3 sun riga sun tafi. Abdin ba zai iya ɓata lokaci haka ba idan dai ba dole ba. Akwai ƙofar Cigan a wani gari da ke nisan tafiyar kwana 5 daga inda yake. Nuru da tawagarsa wannan gari suka nufa domin su yi amfani da ƙofar wajen komawa Enula. Saboda haka dai Abdin yana da zaɓi guda biyu. Ko dai ya ƙarasa wannan gari ya yi amfani da ƙofar zuwa Enula, ko kuma ya jira a garin Abd XM1411 ya zo har inda yake ya same shi. Bayan ɗan tunani, Abdin ya juya zuwa ganye ya kuma haɗe da bishiya mafi kusa da shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya koma cikin garin Abd ya maye gurbin mutum-mutumin da ya bari. Idan zuwa zai ɓata lokaci, sai ya sa a zo har inda yake. Kuma ko da XM1411 bai zo da kansa ba, Abdin ya riga ya gano cewa a ƙarshen kurkukun zai gane haƙiƙanin halin da ake ciki. Ko ma wannan mutane suna cikin kurkukun ko kuma ba sa ciki. A daidai wannan lokaci sai wani tunani ya faɗo masa. Da a ce duniya tana sane da yaƙin da ya faru a kurkukun da ta gabata, to fa da yanzu ba wannan zancen ake yi ba. Tunda akwai ƙofofin Echigan da za su kawo mutum daga stadium zuwa garin cikin ƙanƙanin lokaci, tabbas da tuni maƙiya sun cika garin. Yana ƙara tunani akan abin, yana ƙara gane cewa akwai ƙanshin gaskiya a hasashensa. Ba Nuri ne kaɗai baya iya tuna abin da ya faru ba, duk duniya ta manta da yaƙin da ya faru a kurkukun baya. Wani ɗan murmushi ya zo kan fuskarsa. A sanda ba sa nan, Archbishop da Sani Mai Addini da Nanatu da Stadium sun yi irin yadda suke so a cikin kurkukun. A yanzu kuma Abdin ya dawo, su kuma sun fita daga kurkuku.
Abdul bai san dalilin da ya janyo hakan ba, to amma yana ji a jikinsa fa abin da ya faru kenan. Kamar dai mai waje ya zo, mai tabarma ya matsa. Nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.